Na san dai kowa ya san cewa Soja Boy ya je gurin Sheikh Malam Aminu Daurawa akan cewar ya tuba, kuma ba zai ƙara irin wasu abubuwa wanda za su taɓa mutuncin addininsa da al'adarsa da dai sauransu ba. To halin yanzu dai cece kuce ya barke akan wannan zuwan da shi Soja Boy ya wurin Sheikh Aminu Daurawa. Inda wasu ke ganin cewa fa Soja Boy fa ba fa yana nufin ya tuba da daina yin waƙa bane gabaki ɗaya. Yana nufin cewar maganganun da ya faɗa akan Sheikh Aminu Daurawa su ne ya janye kalamansa, kuma yake neman afuwar Sheikh Aminu Daurawa. Wanda suka faɗa haka suna ganin cewa fa da haka ne da Soja Boy zai koma shafukansa na midiya, zai je cire waɗannan waƙoƙi da wanda na baɗala ne, ba zan iya faɗan su ba ne. Samun labarin ne ma ke da wuya, kawai sai na je na bincika shafukan nasa, sai na ga efa ya bar waɗannan fa bidiyoyin fa. Even though dai na ga ya cire wani bidiyo wanda kusan da ya all naked matan da ya gayyato aka wannan collaboration na waƙa. To na tsagin kuma suke cewa ai tun da ya nuna cewa ya tuba, ba za a ƙara barin wani abu ya taɓa addininsa ba, sannan kuma ko ya taɓa al'adarsa, to yana ganin cewa insha Allah ba zai ƙara yin hakan ba. Dasmin na baya ya wuce, yanzu ba za a kuma yi ba. To a ƙarshe dai babbar tambayar da ya kamata mu ajiye a nan ita ce: shin kuna ganin cewa ko Soja Boy ya tuba ga baki ɗaya, ko kuma kuna ganin cewa a'a, ya riga da ya tuba ne akan abubuwan da ya a baya, saboda haka a yanzu a nan gaba ba zai bari wani abu ya ƙara taɓa addininsa, al'adarsa da kuma sauran manyan mutane da yake ganin cewa zai iya gaya kowa magana ba? Ko kuma kuna ganin cewa ko tunda wannan abin ji ya faru, ai zai iya koma ya taking time domin ya goggoge waɗannan abubuwan da suka taɓa mutuncin addininsa, al'adarsa da dai sauransu? Ala ayyi halin dai ku ƙara ba Soja Boy wata shawara a comment section domin ta amfani kowa da kowa ma, ba iya Soja Boy ba. Sannan na fata duk wanda yake kan wata hanya ba daidai ba, Ubangiji Allah ya dawo da hankalinsa domin ya ƙara sanin muhimmancin addinin Musulunci da kuma miƙa wuya gaba ɗaya zuwa ga hukunce-hukuncensa, ma'ana ya yi amanna da hakan.